Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Makahon So. Kashi na 25 wanda Bilkishuwa ta rubuta, Yasmin kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ga waɗanda suke so a karanta musu wani littafi ko kuma ɗaukar nauyin labari, za su iya tuntuɓar mu ta kan lambar wayarmu ko kuma ta imel ɗinmu duniyarhausanovels@gmail.com. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels a koda yaushe domin nishaɗinku. Da safe wata nas ce ta zo ba Suwaid abinci, saboda likitoci sun so mai masa complain ulcer na ƙoƙarin kama shi saboda bai son cin abinci. Safuwa ta kore ta wai ita za ta ba shi. Ba ta kawo komai a ranta ba ta ajiye abincin ta tafi. Tana fita Safuwa ta ja abincin ta yi bismillah ta soma ci tana kallon shi ta ƙasan ido. Haɗe hannayensa ya a ƙirjinsa yana kallon ta kamar lokacin ya soma sanya ta a idon shi. Ɗagowa ta yatsi wace tana kallon cikin idanunsa ta ce, "Yaya dai? Ka daina kallo na haka mana, za ka cinye ni ne? Idan yunwa kake ji zan rage maka kaji? Dan yanzu kai ka zama cangal babu ƙafa." Ta ƙarasa tana hararar shi ta ci gaba da cin abincinta. Shaf ta manta ba ta rufe ƙofa ba sai jin sallamarsa Abu ta yi. Jikinta ne ya soma rawa sai saurin saita kanta ta sanya kuka. Da kallon mamaki Suwaid ya bi ta yana tunanin mai kuma take shirin yi. Da sauri ta riƙo hannun Abba tana tsananta kukanta ta ce, "Abba kai mishi magana ya ƙi cin abinci. Yanzu baby saboda ya ƙi cin abinci ne kike wannan kukan?" Gyaɗawa Abba kai ta yi ba tana pretending kawai. Shafa kanta ya ce, "To shi kenan mamana, kukan ya isa haka, share hawayen." Hannu ta sa ta goge munafukan hawayen nata. Ta karɓi kayan hannunsa ta ƙarasa ciki da su. Kallon da Abu ke binta da shi sai da ya sa hantar cikinta ta kaɗa. Ganin haka ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa tana addu'a Allah ya sa bai gano ta ba. Ƙarasawa ya ja kujera ya zauna ya buɗe abincin da ke hannun shi ya tanke fuska. Ɗiba ya soma yi yana ba wa Suwaid ya ga yadda yake ci sosai. Ko da ya cinye Abu ya ga alamar bai ƙoshi ba, don haka ya buɗe masa wanda aka kawo a matsayin na Safuwa. Shi ma kuwa sai da ya gama masa aiki saboda ya daɗe bai haɗu da abinci ba. Ruwa kuwa da ya soma sha har ƙwarewa sai da ya yi, don gani yake kamar Safuwa za ta ƙwace ruwan. Kallo ɗaya za ka yi wa Abu ka san ransa ya yi bala'in ɓaci. Juyowa ya yi a tsawace ya ce, "Don ubanki zo nan." Jiki na rawa ta soma ɓuya a bayan Abba. "Idan kika kuskura na zo nan, wallahi sai na yi mummunar saɓa miki," Abba ya faɗa a tsawace. Ba ta da wani zaɓin da ya wuce zuwa. Kallon ta yi daga sama har ƙasa sannan a faɗace ya ce, "Yanzu ubanki ne ya ci wannan abincin?" Shiru ta yi tana hawaye ya sake nanatawa. Girgiza kai ta soma yi tana hawaye sosai. Sai jin muryar Suwaid ta yi ya ce, "Abu please a hannunta ne kawai, bana son cin abincin." Ɗagowa ta yi tana kallonsa, ya yi saurin kawar da kanshi. Yana takaicin ƙaryar da ya yi. Nan take jikin Abu ya yi sanyi, tausayin ɗiyar tashi ya kama shi. Ashe kenan har yanzu Suwaid bai sako daga tsanar da ya yi wa ƙanwar tashi ba. Faɗa sosai Abba ya rufe Suwaid da cike da takaici. Sannan ya jaddada masa daga rana irin ta yau, in har ba zai ci abinci a hannun Safuwa ba, sai dai ya zauna da yunwa. Sunkuya da kansa ya yi ƙasa ya fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Cike da tausayin halin da yake ciki ne Abu ya soma kwantar mai da hankali yana yi masa nasiha. Nan yake ji gobe Sayid zai zo, su kuma su Abu da Abba za su tafi. Ta wani fannin ya ji daɗin zuwan da Sayid zai yi, ta wani fannin kuma sam bai ji daɗi ba. Washegari kuwa suka tafi a ranar kuma ya ga tashin hankali. Don kuka Safuwa ta zauna ta dinga mai har da birgima.
Wai a lallai duk halin da yake ciki sai ya tashi ya goya ta. Rarrashin duniyar nan ya yi mata amma ta ƙi yin shiru. Haka ya zuba mata ido yana kallon zuciyarsa na matuƙar tafasa. Don shi kaɗai ya san yadda kukanta ke taɓa mai zuciya. Ita kuma dama kawai dalilin da zai sa shi ya ji ba daɗi shi ya sa take kukan nan, ta san baya son kukanta. Suna zaune da daddare tana zuba mishi rashin mutunci sai ga Sayid. Ya so ya gano abin amma Suwaid ya ɗauke masa hankali. Haka suka kasance har tsawon wata 2 in ta faki idon Sayid ta gallaza mishi. Wani abin ma in Sayid zai masa sai ta hana, ta ce tuntuni ita ta yi mai bayan ƙarya take. Ya samu sauƙi sai dai kuma ciwon da zuciyarsa take mai ne shi ne ya fi tadawa da kowa hankali, kuma ba wanda ya san Safuwa ce sila. Ita kanta mamaki take a kai yadda ta zama muguwa kamar haka. Fitowarta kenan daga wanka daga ita sai guntun tawul Dr. Asim ya shigo. Tsare ta yi da idanu kamar zai haɗiye ta yayin da Suwaid ke mata alama da ta je ta sanya hijabi. Don lura ba tun yau ba Dr. Asim yake yi mata wasu irin abubuwa. Cike da azabar kishi ne ya ce, "Mai fulawa, don Allah ba da ni ba, ki je ki sanya hijabi." Yadda yake roƙonta ne gaba ɗaya sai ya baka tausayi. Haushi ne ya kama Dr. Asim jin sunan da ya kira ta. Ya juya ya fice da ƙudurin fayyace mata duk abin da yake ji game da ita yau. Wani kallo masu rai da lafiya ta aika mai ta wuce ta je ta soma sanya kaya. Addu'a kawai Suwaid yake a zuciyar shi, Allah ya sa ta gama shiryawa kafin wani ya shigo. Cikin sa'a kuwa sai da ta gama shiryawa ne Sayid ya shigo, ajiyar zuciya ya sake wanda dukan sai da suka ji. Suna zaune sai ga wata nas ta shigo wai Dr. Asim na son ganin Safuwa. Kallon nas ɗin ta yi ta ce, "Okay, ga ni nan zuwa." Da sauri Suwaid ya ce, "Babu inda za ki je, Aki don Allah ka je ka ji menene matsalar." Yadda ya maganar ne ya isa shaida maka jarabar kishin da ya sane ya motsa. Cikin kaɗa kai ne Sayid ya amsa ya bi nas ɗin. Sayid na fita bakin rashin kunya ya buɗu, kuma har ta ta gama bai ko kalle ta ba. Lokacin da Sayid ya je ya fayyace masa komai Dr. Asim ya yi, nan ya ba shi haƙuri ya faɗa masa cewa ai matar Suwaid ce. Daga nan masaukinsa kawai ya wuce, don dakta ya taɓo masa inda yake ƙaiƙayi. Suwaid kuwa kwanan sanyi da yunwa ya yayin da Dr. Asim ma sam ya kasa rintsawa. Washegari tana zaune tana cin abinci sai uban sauri take, burinta bai wuce ta cinye abincin kafin Sayid ya zo ba. Tana gama Sayid ya zo, gaishe sa ta yi, sannan ta miƙe kamar gaske ta ce, "Ya Sayid, dama kai nake jira na yi wanka don kar a bar shi kaɗai." Juyawa ta yi ta kalli Suwaid a shagwaɓe ta ce, "Ya Suwaid, ka ƙoshi ko?" Gyaɗa mata kai kawai ya yana ƙoƙarin shanye ƙwallon da ta taro masa a ido. "Ka tabbata dai ba abin da wani kake buƙata ko?" Ta sake marairaice mishi. Nan ma gyaɗa mata kai kawai ya yi. Duk yadda ya so daurewa sai da ƙwallo ta zubo masa. Ta ce, "To shi kenan." Ta juyawa ta shige banɗaki. Ko minti 15 ba ta yi cikin toilet ɗin ba ta shiga zunduma ihu kamar za a zare mata rai. A tsorace Suwaid ya kalli Sayid da ya ga gaba ɗaya ba a hayyacinsa yake ba, ya ce bari ya je ya dubo ko lafiya. "Aki, please ka je ka duba ka gani." Shi kam ya san daurewa ya yi magana saboda shi kaɗai ya san me yake ji a zuciyarsa. Miƙewa Sayid ya jiki a sanye ya je ya tsaya a jikin toilet ɗin ya soma magana. "Safuwa, kina ji na, me ya faru?" Shiru bata amsa mai ba sai ma ihunta da ya ƙaru. Rintsa ido Suwaid ya ce, "Ka shiga mana." "No Aki, ba zan iya shiga ba. Ka bari in kira nas kawai ta zo ta duba ta." Sai da ya magana da iya gaskiyarsa don bai san a halin da zai tarar da ita idan ya shiga ba. "Na gode Aki, saboda ni a nakashe nake, shi yasa ba za ka taimaka min ba, na gode. Amma ina so ka sani duk abin da ya same ta ba zan taɓa iya yafe maka ba. Ka tafi ka kira nas ɗin, Idan kafin ku dawo wani abin ya cutar da ita shi kenan ai. Ya ƙarasa hawayen takaici da baƙin kishi na zubo mishi. Buɗe baki Sayid ya ce haba Aki, ya ce mai kawai ba na son jin komai. Ba yadda Sayid ya iya dole ya kunna kai cikin toilet ɗin. Hango ta yi daga ita sai tawul a maƙale a jikinta sai ihu take. A hankali ya kira sunanta, tana ji ta rugo ta da gudu ta maƙale shi. Ture ta ya soma yi a jikinsa cike da tashin hankali amma ina sai ƙara ƙanƙame shi take tana ihu. Ba wani abu ba ne kawai ihu take tana nuna mai wai kyankyaso ne ya tsorata ta. Kwantar mata da hankali ya soma yi da lallashi ko za ta sake shi amma ta ƙi. A haka tana maƙale a jikinsa suka fito rintsa ido Suwaid ya yi don ba zai iya jure kallonsu ba. Da ƙarfi Sayid ya janye ta daga jikinsa ya fice. Yana fita ta soma ƙyalƙyala wa Suwaid dariya, shi kuma ya bi ta da kallo cike da mamaki. Takowa ta yi har gaban gadon ta tsaya ta soma magana a tsiwace. Haba Malam Cangal, ta ya ka ga salon nawa? Wai shin ma an faɗa maka soyayya ƙarya ne da kake tunanin zan cire son Yaya Sayid daga cikin zuciyata kamar cire takalmi? Gaskiya to ka yi kuskure. Kuma ka bari ka ji wani abu, yau ɗin nan za mu fita yawon shaƙatawa ta soyayya, kuma ba na buƙatar komai a wajenka. Kuma hakan zai faru ne saboda ni dama tuntuni tashi ce. Ta juya za ta tafi ya fusgo ta da mugun ƙarfi. Jikinsa banda karkarwa babu abin da take, idanun nan sun kaɗa sun yi jawur da shi, yayin da jijiyoyin kansa duk suka mimmiƙe. Cikin murya ne ya soma magana. Haba mai fulawa, me yasa kike min haka? Na sani ban cancanci ki yafe min duk kalan abubuwan da na yi miki ba, amma don Allah ki sassauta min. Ba zan iya ɗauka ba. Zuciyata za ta iya bugawa a kowane lokaci. Ki bar ni da yunwa da ƙishirwar da kike bari na da shi. Amma rashin kunyar nan taki ba zan iya ɗauka ba. Ba zan iya ɗaukan sauran abubuwan da kike min ba, saboda tsananin kishinki da nake. Na roƙe ki don Allah don Annabi ba don ni ba ki sassauta min. Ya ƙarasa magana yana kuka sosai kamar ƙaramin yaro. Fuski hannunta ta yi tana bin sa da wani banzan kallo ta soma magana. Ba zan sassauta maka ba, na ce ba za a sassauta ba. Gaskiya ma ka ƙware wajen roƙona. Amma ni ka manta abin da kai min ne a baya, ai yanzu da waɗannan ƙafafuwan naka ma da suke caccangalawa babu abin da ya dace da kai sai bara, shi ya sa ga shi nan ka fara koya. Dole ka dinga min magiya magiya mana kamar haka. Sannan bari ka ji abin da ba za ka taɓa samu a gurina ba yau, zan ba wa Yaya Sayid kyauta, kuma har ajiya zai yi min, ba yadda za ka yi kuma kawai ta yi tsaki. Shiryawa ta yi ta soma yin make-up ɗinta mai kyau ta hanyar fita, har ta riƙe handle ne ta juyo ta sake masa murmushi mugunta, ta kashe masa ido ɗaya ta fice. Tana fita ya dafe kansa da hannayensa ya fashe da kuka. Zuciyarsa na wani irin ƙuna ga azababbiyar yunwa da ƙishirwar da ke damun shi. A haka Dr. Sam ya zo ya same shi. Sosai hankalin shi ya tashi ganin halin da Suwaid ɗin yake ciki. Saboda dama shirin sallamarsa ake yi amma kuma lamarin ya fara ɓaci. Don ya ji sosai sai dai fatan miƙewan shi kawai. Hankalin Dr. Sam bai gama tashi ba sai da ya ji Suwaid na roƙon shi don Allah don Annabi ya mishi allurar mutuwa kawai. Duk da kasancewarsa ba musulmi ba, sai da ya zubar masa da hawaye saboda tsananin tausayi. Jijjigan da Suwaid ke yi ne ya sa suka wuce emergency da shi don ba shi taimakon gaggawa. A binciken suka ga zuciyarsa na gab da bugawa ga kuma ulcer da ta yi mugun kama shi saboda rashin ruwa a jikinsa da suka ɗaura mishi drip. Ba shi ya farka ba sai ƙarfe 8 kallon ɗakin ya soma yi, ganin ba sa nan ne ya tabbatar masa ba su dawo ba. Hawaye ne suka zubo mai ya soma addu'a. Allah ya ɗauki rayuwar shi ya huta da wannan rayuwar mai cike da ƙunci. Yana cikin wannan halin ne suka yi sallama suka shigo. Idanunsa ne Ya sauka a kan ƙafafuwan Safuwa da ke ɗingisawa suka fara sauka. Rantsa idanunsa ya zuciyarsa ta buga da ƙarfi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai ya soma ambata a zuciyarsa, nan take kuma ya soma wani irin numfashi wanda sam Sayid bai lura ba sai ita, amma ta yi banza da shi. Ta gyara tafiyarta kawai don ta mata yi ne don ta firgita shi. Suwaitin yana iya gane me ke faruwa da shi har ya daina, numfashinsa ya ɗauke. Sayid na son sallama da Suwaid, Safuwa ta hana shi, wai ya riga ya yi bacci. Sallama ya yi da ita kawai ya wuce. Ƙarasawa ta yi jikin gadon ta kira sunan shi. Jin bai kula ta ba ta zauna a hankali a gefensa ta riƙo hannun shi ta ce, "Ka yi haƙuri." Ta fekin ɗin fuskar nashi kawai ta miƙe. Toilet ta faɗa ta yi wanka ta fito ta yi shirin kwanciya. Ta haye gadon ta yi kwanciyarta, a nan ne bacci ya ɗauke ta. Da asuba ne ta yi ta tashinsa ya ƙi tashi, sai kawai ta wuce ta ɗauro alwala ta tayar da sallah. Sai da ta isar ta idar ne ta sake ƙoƙarin tada shi, amma ina. A rikice ta soma bin shi da ido, don sai lokacin ta lura da tun jiya a haka yake. A hankali matuƙar tashe ne ta soma jijjiga shi. Don Allah ka tashi. Na roƙe ka ka tashi, wallahi zan baka abinci da ruwa. Don Allah ka taimaka kar ka mutu. Na daina maka abubuwan da nake maka, kar ka tafi ka bar ni. Ihu ta sake sosai ta ƙanƙame shi. A haka nas ɗin ta dawo da ke kawo musu abinci ne ta zo ta same ta. Da sauri ta fice, suka dawo tare da doctors ɗin aka fice da shi. Duk taimakon da ya dace a bashi an yi, amma sam numfashinsa ya ƙi dawowa. Sai da aka samu awa ɗaya ne suka share a kan shi, amma abu ya faskara. Farin ƙyalle Dr. Sam ya ja ya rufe fuskarsa da shi, sannan ya kalli abokan aikin nasa jiki a sanye, cikin murya ya ce, "Ku yi haƙuri, amma fa rai ya yi halinsa." Jikinsu a mugun sanyaye suka fito. Nas ɗin da ya riƙa cewa ta yi masa allura. Zama ta yi ta kuka wai ya mutu. Don sai take ganin kamar za a ce ita ce ta kashe shi. Da gudu Safuwa da Sayid suka ƙaraso suna tambayar Dr. Asim halin da yake ciki. Goge ƙwallon da ta zubo masa ya yi da hanki, ya dafa kafaɗar Sayid ya ce, "Ku yi haƙuri, ya riga mu gidan gaskiya." Me kake nufi da faɗin haka? Safuwa ta yi maganar da ƙarfi, zuciyarta na harbawa da sauri da sauri. Mijinki nake nufi, sai kuma ya shiru. Mijina me? Ya riga mu gidan gaskiya. Daga haka kawai ya wuce da sauri saboda tsananin tausayinta. Nan ne ta hau ihu tana ƙarya ne, ba wani mutuwa, ban kashe shi ba, Allah kuwa, wallahi ban kashe shi ba. Cak ta tsaya da surutun da take, muryarsa na amsa kuwa a kunnuwanta. Don ba zai iya ɗauka ba, zuciyarta kamar za ta buga. Ba wani abu take tunowa ba shine maganar da yake mata. Yake cewa ki bar ni da yunwa da ƙishirwa ko ki min rashin kunya, duk wannan zan iya ɗauka, amma wallahi ba zan iya ɗaukan sauran abubuwan da kike min ba saboda tsananin kishinki da nake. Na roƙe ki don Allah don Annabi ba don ni ba ki sassauta min. Ƙara ta sake ƙwallawa da ƙarfi kawai ta faɗi. Sayid kuwa zubewa ya yi a kan gwiwoyinsa, idanunsa sun kaɗa sun yi mugun ja, jikinsa yana wani irin karkarwa. Wata Dakta ce da ƙarfi take cewa, "Dakta, har yanzu yana raye." Da ƙarfi ta yi magana, da sauri likitocin ne suka koma ciki don ba shi taimakon da ya dace. Ita ma da sauri Dr. Asim ya ɗauke ta don ba ta taimakon gaggawa. Ita ta soma farkawa ta shiga rusa kuka kamar za ta cire ranta. Ga shi rarrashin duniyan nan an yi, amma ta ƙi ta yi shiru. Sai ihu take tana ita wallahi ba ta kashe shi ba. Lokaci da ya farfaɗo kasa magana ya yi, sai bin mutane da ido kawai. Kuka ya fashe da shi lokacin da ya tuno mummunan ganin da ya yi. Da sauri sai da ya ƙarasa kusa da shi yana aikin rarrashi.
Shi kuwa ji yake kamar garwashin wuta Said ke watsa mishi a jiki. Ƙara ya saki mai ƙarfi cikin muryarsa yake cewa, "Aki, please ka ƙyale ni, ni kaɗai nake son na gani." Jiki a sanye Said ya miƙe ya fita, hakan ya ba shi damar ci gaba da kukan shi. Haka ya kasance cikin halin ƙunci da baƙin ciki har na tsawon kwana 3. Duk sanda su Safuwa suka yi ƙoƙarin ganin shi, sai ya sa a kore su kawai, wanda hakan ba ƙaramin ɗaga hankalin Said yake ba. Sati ɗaya ya ƙara a asibitin aka sallame shi. Abba ya ce su nemi hayar gida su zauna a ƙara duba Suwaid tukunna na wata 2 kafin su dawo. Kamar yadda ya buƙata hakan suka yi, suka samu wani flat house mai falo da two bedroom. Said ya ɗau ɗaya, su ma suka ɗau ɗaya. A lokacin Suwaid bai ƙara yi musu magana ba sai bin su da ido kawai. Hakan ya ƙona mata zuciya, ta yi ƙudurin ci gaba da musguna mishi kuwa kamar yadda take. Fitowa ta yi daga wanka, ta ja stool ɗin gaban mirror ta zauna ta soma shafa mai. Sai da ta gama ne ta tsara simple make-up, ta ɗauki wani shara-sharan night gown ɗinta ta sanya. Wayanta ne ya haske, ta jawo ta ƙara a kunnenta kamar wata mai yin waya. Shiru ta kamar tana sauraron me ake cewa a ɗaya ɓangaren, sannan a shagwaɓe ta soma magana. "Kai baby, ga nan zan taho fa." Dakatawa ta sake yi tana murmusawa ta ce, "To shi kenan, kar ka damu. Ai kai ne nake so, babu wanda kuma zai iya shiga tsakaninmu." Ɗauke wayan ta yi daga kunnenta ta kalli Suwaid da ke zaune a kan wheelchair ɗin shi yana hawaye ta ce, "Sai da safe." Ta juya wanta tana kaɗa masa tana wata tafiya mai jan hankali. Kwanta da kansa ya yi a kan cinyarsa ya yi yana kuka sosai, a haka har wahalallen bacci ya ɗauke shi. Allah sarki, yau ko arzikin a kwantar da shi ma a kan gadon nasa bai samu ba. A falo ta kwanta abinta a kan two-seater cike da tunanin mijin nata. Bata daɗe da kwanciya ba bacci ya ɗauke ta. Da asuba ta koma bayan ta yi sallah ne ta ɗebo ruwa mai sanyi ta soma yi mishi alwala. Tana yi tana jiƙa shi don iskanci ga tsananin sanyin da ake. Bai kula ta ba don ya fuskanci idan ya yi magana hukuncin nasa ma ninkuwa yake, har ta gama yi mishi. Haka ta kasance tana mishi har tsawon kwana 3. Ga shi rabonsa da abinci tun da suka dawo daga asibiti. Yau ma suna zaune ita da Sayyid, ta dafa masa haɗaɗɗen jollof rice, sai rigima take masa wai sai dai su ciyar da juna. Ganin ba mahalicci sai Allah ne ya sa ya biye mata, suka yi ta cin abincinsu a hankali kwance suna murmusawa. Shi kuwa Suwaid hawayen shi ya share ya turo wheelchair ɗin shi. Don ya ga alama kashe shi za ta yi da ƙishirwa. Yana turo ƙofar don ya taimaka wa kansa, idanunsa suka yi mummunan gani. Komawa ya ciki da sauri ya rintsa ido sai kuka yake. A haka ta zo ta same shi amma ko ta kan shi ma ba ta yi ba. Ta yi wankanta ta nemi waje ta yi kwanciyar ta abinta. Still ranar ma kuma a kan kujerarsa ne ya kwana, sai kansa ɗaya kawai ya samu ya kifa a kan gadon. Da asuba ma da ruwan sanyi ta yi mishi alwala, ba kalar roƙon da bai mata ba ta yi masa wanka amma ta ƙi. Da sai da zo yi masa ma cewa ta yi tuntuni ta yi mai. Ta canja masa kaya. Hakan ya sa Sayid bai gane ƙarya take ba don ya ga wasu kayan a jikin shi. Sayid na zaune yana danna wayarsa Safuwa ta fito. Ganin yadda ya ba wayan muhimmanci ne ya sa ta lallaɓawa ta ƙwace. Zagaye falon suka soma yana son ya ƙwata amma ya kasa. Da ƙyar ya samu ya damƙe ta. Ta saurin ɗaga A nan ne ta yi saurin ɗaga wayar sama. Shi kuma ya je zai ƙwata ya kai hannu ya riƙe. Zai amsa kenan hakan ya zamo kamar suna ƙoƙarin yin kissing ɗin junansu ne. Da sauri Suwaid ya tura kujerarsa ya juya cikin ɗaki. Duk yadda ya so daurewa a wannan lokacin ya kasa.
Dole ya saki ƙara, jikinsa ya soma jijjiga, ya faɗo daga kan kujerar, goshinsa ya fashe. A guje suka shigo ita da Sayid, hankali a matuƙar tashi, aka ɗauke shi aka daɗa wucewa asibiti da shi. Bayan likitoci sun gama ba shi taimakon da ya dace ne suka buƙaci ganin Sayid. Duk cikin su ukun, Dr. Asim, Sam da Elena. Ransa a matuƙar ɓace yake. Dr. Asim ne yake ƙoƙarin cinye nasa ɓacin ran. Ya so magana, "Mr. Nasir Ibrahim Muhammad." Na'am, ya amsa yana mai ba su attention ɗinsa shi ma. Da gaske kuwa kana ƙaunar ɗan uwanka? Dakta, ban gane me kake nufi ba. Ba za a gane ba dama, amma kana me har hakan ta faru da shi? Ka yi haƙuri, muna falo sai ƙararsa kawai muka jiyo. Me ya tsakaninka da matar shi? Ɗagowa sai ya da sauri yana kallon shi, jin tambayar tamkar saukar aradu. Nan ne ya daɗa ɗaga mai gira yake ce mai, me tsakaninka da matar shi? Ƙanwata ce, sai kuma me? Ya ce ya yi kyau, me kuke yi ne da yake ƙoƙarin tarwatsa masa zuciya, ko in ce yake barazana ga rayuwar shi? Babu komai, dakta. Dakta ya ce, ka tabbata? Ya ce eh. Ya ce to ulcer ce fa ta yi mugun kama shi, ko ita ma baka da masaniya a kai? Ulcer, ya nanata cike da ƙin yarda. Ya ce ita fa sakamakon azabtarwar da kuke mai da yunwa. Wallahi dakta ban san komai ba, ka yarda da ni na rantse. Allah kuwa ban san komai a kai ba. Na fahimce ka, sai dai ina so ka sani. Matuƙar idanun ɗan uwanka za su ci gaba da ganin abin da yake gani, tabbas za ka rasa shi. Don yadda na fahimce shi mutum ne mai tsananin kishi. Ku kiyaye duk wani abin da zai ɗaga mishi hankali. In ba haka ba, nan gaba kuna ji kuna gani rayuwar shi za ta yi masa wahala. Tun da ya soma bayani Sayid ke hawaye, share hawayen nasa ya ce dakta insha Allah ma hakan ba za ta faru ba, za mu kiyaye. Mika masa takardar maganin Suwaid ya karɓa ya wuce. Ko kula Safuwa da ke zaune tana kuka bai yi ba ya wuce. Magunguna ya siyo ya dawo ya miƙa mata, sannan ya wuce gida ya tattare kayansa gaba ɗaya don ya ƙudurce a ransa yau zai bar ƙasar ma gaba ɗaya. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi ko da yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.